أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات.
نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna safiyar Talata, 6 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda ya daidai da 28 ga watan uku shekara ta 2023 daidai. Wannan kuma in Allah da shi ne kaset na 50 daidai cikin jerin karatuka da ake gabatarwa na tafsirin Alƙur'ani mai girma ga 'yan uwa mata a wannan cibiya tamu ta Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Taken karatun kuma shine tauhidi addinin annabawa. A Darul Hadis makaranta ce da Shekul Allama Abu Abdurrahman Muhammadin Awal Adam Albani Zaria ya assasa a wannan gari na Zaria kadai don cimma manufofin da awarsa, da fatan Allah da nufi, Allah kuma jagorance mai sa mu ƙarin lafiya. Tauhidi addinin annabawa, Alƙur'ani mu'ujizar mu'ujizoji, na ɗauka shari'a ce. Alƙur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. To Allah samu dace. Idan ba manta ba, mun ƙare kissa a Zulƙarnaini, mun biyo ta aliqat, ma'ana ƙare da sharhin bayanai da Allah ke game da wannan kissa ɗin, a inda muke fidda wasu fa'idoji daga ciki. A jiya mun kwana ne inda malam yake ƙarra mana wata aƙida ta musulunci. Na farko, maza ma tsibi-tsibi na falefi suke, annabi ya hana a zo wajen karatu su koma gefe-gefe. To annabi ya hana, taruwa ake waje ɗaya. A annabi sallallahu alaihi wasallama a aqida, a cikin aqidar musulunci akwai wani abu da ake nufi cewa almizan, ma'aunin aiki. Wannan aqida ce tabbatacciya cewa akwai mizani, yana kuma da wuraren ɗora abubuwa guda biyu, kamar da tabbata hadisi manzo Allah sallallahu za a ɗaura aikin kowa a gwada shi. Kuma mun ji cewa ba wai aikin ake gwadawa ba, har mutane. To karka ce karka zama ba mu'tazili cewa to ya aikin yake, za a mai da shi kaza ne, na ruwanka? Allah ne ba labari, annabi ba labari, abin da ke kanka shine gazgatawa. Duk abin ma da kake tsammanin ba zai iya ba, mai sauƙi ne a wajen Allah Maɗaukakin sarki, kamar da za mu ji insha Allah ta'ala. Ina fata an fahimci wannan abin. To a jiya muka cewa ran kiyama wajen awan za a zo da wani mutum gashi nan jibgege katoto mai ƙiba tsiya, za a auna shi, amma ba zai kai fifikin sauro nauyi ba, domin abin da ake kallo a lokacin ba wai ƙibar da nauyin ba, nagartakka a imaninka da Allah da aiki nagari.
Shine ke sa mutum ya nauyi ranar alkiyama. To shi bai da shi kuma. To a lokacin sai malam yake mana sharhi cewa to wannan hadisi fa kuma za mu ƙara fusga wata riba a ciki, shine yana nuna zargi ga yin ƙiba. Yana nuna zargi ga mene? Ga yin ƙiba. Sai kawo bayani cewa amma ƙiba fa kala biyu ce. Akwai wanda a ɗabi'ance haka Allah ya shi mai ƙiba ne, wannan bai da laifi, bai da zargi a kansa, dan ba yin kanshi ba ne. Kun banci abu? To akwai kuma wanda yake neman ƙibar da kanshi, wuto ke wai shi ƙiban ma wai a ɗauka da nauyi. Ina fata to wannan shine zargi. Shine malai bayana man cewa to ai cin abinci saboda ai ƙiba siffa ce ta dabbobi, kuma siffa ce ta kafarai. Alladhina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am wan naru maswal lahum. Bai kamata a samu musulmi ba da irin tanin bari ya ci ya hukeke bari ya ɗauka ya ƙiba. Ina fatan fahimta. Muka ƙare da bayanin cewa to hatta malamai masana na likitanci suna tsoratarwa game da ƙiba, da cewa kuma mafi yawan sharrorin da mutane ke cikin rashin lafiya sakamakon ciye-ciye ne da rashin tsara cin abinci. Kun banci wani abun ko? Wato dan dai abubuwan suna da yawa ne, da wataran kamata ya alaca mai zama kanta kan tsarin cin abinci a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A samu wasu malamai masu hadisi su kawo, a samu wasu masana ilimin abinci a zamani kuma na likitanci zamani su taya su aiki, don mutane kan su ya waye a game da yaya ake cin abinci. Kafiri ne ba ruwan shi, komai sai ya ci, duk sanda ga dama ya ci, amma ka akwai tsari. Ana so kan ga dan barin kanka, ka ringa barin space, ka ringa take ciki ɗin nan. Sannan ana so ki ringa azumi Alhamis, Litinin ko uku a wata, saboda ki samu ƙonewar wannan maiko da ke taruwa a jikinki. Wannan fa na faɗa ta fuskar lafiya ne fa, ba ma ta fuskar lada ba tukuna. Domin wani ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga ya mu wani aiki da ba irinsa. Annabi ce ka ringa yin azumi. Ya ce ka gaya mana, annabi ce ka ringa azumi, domin azumi ba wata ibada aka kwatanta da azumi. Ina fata kun fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. Don haka babu shakka akwai mizanin kiyama, za kuma auna shi insha Allah ta'ala. Sannan ba kuma ta ba ajiye mun ji cewa akwai waɗanda a duniya, mun kara wannan fa'ida ko, waɗanda a nan duniya suna nan suna tsammanin wai su masu kyautata ayyuka ne, an je lahira sai ka samu ba su da komai. Wasu malaman tafsiri sun kaddara abin kan cewa Haruriyawa ne, khawarijawa. In an ce khawarijawa, abin da ake nufi khawarijawa, kun sa cikin addinin musulunci za ku ji muna faɗan cewa ce ash'ariyawa, a ce 'yan shi'a, a ce khawarijawa, a ce mu'tazilawa, a ce murji'awa, ƙadariya, za ku suna ana ambatar su. Kuna jin wannan ana ambata wannan sunayen. Dukkansu wasu ƙungiyoyi da kuma a cikin musulunci da sunan musulunci, amma sun yi hannun riga a mafi yawan tunaninsu da manzan Allah sallama da aƙida ta musulunci. Manzan Allah da aƙidar musulunci sun yi dama, su kuma sun yi hagu a mafi yawan al'amuran suke gudanuwa a kansa. To khawarijawa wasu bayin Allah ne da annabi ya labari a cikin hadisai inganta cikin Bukhari da Muslim da sauran littafai cewa za su fito bayan bashi. Annabi ya ce idan suna karatun Alƙur'ani sai ka rena naka karatun. Kin ba kin ta kakkare yau kin karanta izo 5 ba, to shi zai karanta izo 60 yau gaba ɗaya, bai gaji ba. Kun fahimta? Na biyu, annabi ya ce in ka kalli sallar sai ka rena sallarka. Za ga suna sallah ba fa tafarla ba, dama tafarla duk ɗaya muke, amma yawan nafilfili, ka zo ka same shi yana ta nafila, an jima ka same shi yana ta nafila, an jima ta gaba yana ta nafila. Haka ce ga wannan akwai bauta. Kuma in banda manzon Allah ya ba mu labari, dole za a ruɗu da wayannan mutanen, saboda duk wanda ke da yawan bauta yakan ja hankalin mutane. Ku lura, shi yasa Ibn Mubarak ke cewa hal afsada dina illa al muluku ko Akwai wanda ya ɓata addini ba sarakuna ba? Wa ulama usu'in, da malaman banza, mugayen malamai. Sai ce wa ruhbanu, da masu yin bauta. Duk inda ga ana ɓanna a addini ko ana lalata addini, wannan guda uku ne. Idan aka samu azzalumin mai mulki bai san gaskiya, to masu addini su kuma an san su da mene? Kafiya akan gaskiya. To me zai kasance kenan tsakaninsu? Faɗa. Ko malami ya ce bare ja shiru, amma in dai zai kanta ɗalibai sai an faɗa da shi. Da aka ga aka samu Shehu Ɗan Fodiyo, duk sauƙin halin Shehu Ɗan Fodiyo sai da sarakunan zamanin suka yaƙe shi. Ina nanata muku wannan magana in faɗa ku ji, wanda zai kai gunnan su gaba kuma su ji. Shehu Ɗan Fodiyo bawan Allah ne salihi, mutumin kirki, wanda ya suturo gunin iyaka ƙarfinsa wajen taci addini da kafa aƙida ta gari, har ya mutu aka yi mutu. Bai bar ko sisi ba, bai tara komai na duniya ba, bai kuma nemi mulki ba. Abin da ya shine ya haɗa addini. Wannan yaɗa addini, a wajen yaɗa addinin, idan ta kama za a kara da Bafulatani, a kara da shi. In za ta kama a kara da Bahaushe, a kara da shi. In za a kara da Bagudure, a kara. Kowa ya tsaya kan hanyar, ana karawa da shi a wuce. Sai dai a bisa ƙaddara Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mafiya yawan wanda suka bi Shehu Ɗan Fodiyo a lokacin danginsa ne Fulani. Ku ji wannan abin fa, saboda wannan abin yana nan yana yaɗo, wasu munafakai, maƙiya Allah, maƙiya addinin Musulunci, waɗanda ba sa so ku 'yan baya ku zo ku karanta wa Shehu Ɗan Fodiyo ku amfana da tarihinsa, suna ɓata image ɗin Shehu Ɗan Fodiyo. Sai suna cewa wai duk wannan yaƙe-yaƙen da Shehu Ɗan Fodiyo ya yi da wannan abin da ya suna ai ƙabilance, wai Fulani ya ɗaga ya danna Hausawa. Ba yaƙin Allah ya yi ba, yaƙin ƙabilanci ne. Suna yaɗa wannan magana. To mu kuma haƙƙinmu ne 'yan baya mu bayyana gaskiya game da Shehu Ɗan Fodiyo duka, tun daga kan sabai, duk wanda aka taɓa. Mu aƙidan mu, in dai nagari sai mun bayani shi nagari ne, in na banza sai mun bayani na banza, dan ka a ruɗu, kada upside down ɗin abubuwa, a juya abubuwa, a jirkita su. Kun fahimta? Sabai na haka ba ma da taɓa su, kullum muna wanke su da abin da Allah ya wanke su. To haka Shehu Ɗan Fodiyo, kai har wani shiri nake da shi ma, wani lacca kan tarihi magabatanmu, dan na ga abin yana nema ya zama sharri, yana nema ya zama bala'i. Irin Shehu Ɗan Fodiyo ana mai cakulkuli, ana zagin shi, ana nuna cewa mutumin banza ne. Abin ya gangaro, wasu na ji suna zagin Sardauna da Tafawa Ɓalewa cewa mutanen banza ne, wa ba mutanen kirki ba ne, ba su wa duk matsalar Najeriya ba. Kai dan baya, baka da hankali, baka da hankali wallahi. Tur da irin wannan 'ya'yan da aka haifa kenan, ba ku zama 'yan arziki ba. Wasu su struggling, su kashe rayuwarsu saboda gina ku, yau sun gama gina ku. Ka je makarantar da ya kashe rayuwar shi aka gina, ka je ka samu digiri, ka je kana cin abinci, ka zama wani abu da ita, amma ka dawo kana zagin wannan mutumi din. Irin Sardauna wanda ya gina ABU, ya gina teaching hospital, ya gina kaza, ya gina kaza, amma ya mutu ana bin shi bashi a banki. Kai kuma yau kana da biliyan kaza a account ɗinka, wanda ba abin da kake da su. Ƙarƙashin karatun da ya je makarantar da ya je kafa, da karatun da ya je Ingila da Amerika ɗauko ya kawo maka, ina ka zama ɗan halas kenan. Wannan zalunci ne. Mu kuma abu na muka je shine in muka gano wannan sai mun bayani, sai mun waye da kanmu. Da haka muka sa project ɗin tarihin magabata. Da haka za ka ji an ce ku zo jama'a, za a yi muku tarihin Tafawa Ɓalewa, saboda mun san mutumin kirki ne, kuma su kashi bala'i ne a bayan ƙasa, bala'i ne musamman a ƙasar ƙasar tamu. Ina fata mun fahimci wannan abin. Don haka jama'a, Shehu Ɗan Fodiyo makarkare a kansa. Ku ne na ce kusa ba ta ɗin, ka ce an sa, ba a sa ba. Ina fata mun fahimta. Ku dinga kiyayewa ne kawai, ku ɗauko katan ne ku aje na batirin, in wannan ya cire kawai a cire a sa haka. Mu haka aka gada a makarantar nan, a wajen karatu ba manaji, ko ba haka ba ne ba? Yawwa, Allah samu dace. To Shehu Ɗan Fodiyo jama'a, jihadi na musulunci.
Amma muka ce akwai shuba da ta faru ta mene? Me shuba da ta faru? Eh, danginsa Fulani su ne 90% da suka bi shi. Da hakan an je suwa za a ga suna yaƙin Fulani. Da haka wasu suka ɗauka kawai yaƙi ne na Fulani. Kuma wanda suka lalata wannan tunanin asali Turawa ne in mulkin mallaka. Su suka yi rubutu na banza da wofi. Sannan muke makaranta muna kanta Islamic studies, an kamo wannan irin wannan tarihi din na banzan. A lokacin muka tunkuɗe daga abin Allah ba mu dama na tunkuɗewa. Da haka Shehu Ɗan Hudu mutumin kirki ne, salihin bawa wanda ya yaɗa addinin Musulunci, ba kuma kafirci yaɗa ba, ba kuma abin nan ba. Jama'a, kun fahimci wani abin ko? To mu koma kan magana muke faɗa cewa waɗannan aƙidu suka shigo addinin Musulunci, ko ke yana cewa kharija wane ne, babu shakka wasu ne ba dan manzon Allah ya mana jawabi ba sai a halaka a bata. Domin za ga suna sallah ta fi taka, azumi ya fi naka, karatun Alƙur'ani ya fi naka, amma Annabi ya ce suna ficewa daga addini yadda kibiya ke fita daga baka an harba put suke fita. Annabi ya ce karatun Ƙur'anin baya wuce bakin su, bai kai ko makogoro. Karatun Ƙur'anin za su kanta maka izu 20 30, amma iyakar shi baka bai kai abin nan ba. To wa'annan irin mutane Annabi ya ce da su zo aka suna malamai sa masu khawarijawa. Da aka ga sun da suka zo sai aka me suka yi mai da su khawarijawa, shine suna da wani tunani da wata aƙida na kafirta musulmai da kuma yaƙarsu. Shine sai su kina wani ra'ayi, su zauna akan wata fahimta, su ce kuma duk wanda bai wannan fahimtar ba, ko fahimtar ba Annabi ya kantar da ita ba, sai ya zama kafiri. Don haka ba ya san shi mai kenan, jinin shi ya halasta. Da haka suna kashe musulmi, su sa bam a masallaci. Kai, in ban da hauka, wai ka je jihadi masallaci? Don Allah, ai jihadi sai a je Enugu ko Inewu, can inda arna suke. Ko coci ba a zuwa jihadi coci, in ba ku sani ba, a Musulunci ba a zuwa coci jihadi. Duk waɗanda suka killace kansu a coci, Annabi ya can aka zo a kewaye su kauka a bi ta kansu. Amma wai masallaci mai zai zuwa, to shi yasa Annabi ce waɗannan mutane suna fita daga addini, su ne khawarijawa. To abin da ya faru, in ka je ka same su sun kai hari a coci, a masallaci, za ka suna Allahu akbar, wasu sun yi jihadi. Mun fahimta? Wannan yawan sallah yana yaudara su. Shi yasa Annabi ke malamai suka ce su ne ake fi da wannan abin, alladhina dalla sa'yun fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Aikin su ya lalace, amma suna tsammanin abin arziki suke yi. Jawa, kun fahimci wani abin ko? Da yawa malamai sun kafa hujja da wannan aya cewa tana nufin khawarijawa, amma tana nufin mene? Ma'ana khawarijawa sun shiga ƙarshen wannan aya. Haka nan duk mai riya da kaza da kaza, kamar za mu zo mu ji, suna shiga cikin wannan aya. Mutum yana tsammani ya kyauta aiki, amma aikin ya lalace, shi bai sani ba, sai ya jira lahira Allah na mashi abin nan. Sannan Yahudawa da Nasara sun shiga ƙarshen wannan aya, alladina dalla sa'ihum wa hum yasabuna annahum yusinuna sun'a. Me yasa aka ce haka? Domin ba Nasare za ka je ka samu akwai kisisai wanda su da gaske suke kiristancin, wasu sun ɗauka Allah suke bauta haka. Za ka samu wani mana ta kuka, ya dage yana ta addini, wai yana jira je lahira je aljanna. Kun san kiristocin, kamar za mu zo mu ji so Maryam, suna da tauhidi fa, amma akwai shirka ne a ciki. Wani ɓangaren tauhidi suna da shirka ne kawai. Da haka akwai wanda aka same su da kirki sosai. Na taɓa shiga da mota da wata yarinya a garin Fatakwal, za mu tafi haka. Ta fito coci da Bible ɗinta malam, ta sa ɗan kwali, ta sa irin shiga irin ta mutanen kirkin Kiristoci ɗin nan. Kawai sai ta kama wani wa'azi malam, tana ta mana wa'azi, ku yi gaskiya, a ji tsoron Allah, a daina cin amana, a yi kaza da kaza. Tana ta wa'azi, sai kuka kuma shar har da kuka, irin kawai da ta ga marasa imani ɗin nan da yawa a cikin mota. Kuma kake cewa mu musulmi ba a cakuɗa ke kun sanin wannan tafiya da arna da musulmai. Tana ta wa'azi tana kuka, ni kuma sai ta ban tausayi, ni ma sai kwalla ta zo. Shine yau ga abu ɗaya za ta gyara, ta ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, amma mutu ne kirki ce, amma ta rasa la ilaha illallah. Abin tausayi. Ta yi kuka, ta yi wa'azi, ta yi kuka, muna sauka Ashe akwai kuɗi a jaka kawai, akwai kutare da masu bara irin na bakin hanyar nan, ta bi su da sadakar naira 500 biyar haka. Wai na maka da gaske addini take yi. To yanzu wannan ita, la haula wala quwwata billah, Allah bai arzuta ta arziki ba. Kuma tafiya ce ba ni ba dan gari ba, ballantana ce na san neme ta ce zan mata wa'azi. Nan muka rabu ta gaba, ni ma ne gaba harkata. Saboda san take wannan wa'azin, ba zan ce mata wance ki ji tsoron Allah, dakata, abin da ke bauta ba daidai ba ne ba, ma za ta fahimce ni ba. Amma da Allah ya sa na san kenan shine sai in ɗauki littafi ce ga wannan je ki karanta, ga wannan je ki karanta, tura mata saƙonni. Wallahi da yawan suka karanta suna bi su musulunta. Amma wanda bai Allah bai sa masa arziki ba ne, inna lillahi raji'una. Allah ka kiyaye mu. Idan Allah rubuta maka tsiya da bala'i, ka shiga uku. Wallahi mala, idan Allah yanka maka zakara na tsiya na kafirci na bidi'a, sai ka fige shi. Shi yasa kaga ku da mu da muke kan aqida ta gari, aqidar manzon Allah, wala mu gode Allah, mu ƙara kuka, mu sunkuya gaban Allah. Wallahi wallahi za ga wani ya fi ka ƙoƙari, amma ya kauce hanya. Wani ba Yahudi, wani Kirista ya taɓa samu na hawaye a dai Fatakwal ɗin, ya ce musulmi kuma kuna shirka. Na ce kamanya? Ya ce kuna ɗaura laya. Na ce ikon Allah, yau ga Kirista zai musulmi wa'azi, wai muna ɗaura laya kuma ba mai yin abu in ba Allah ba. Kuma ji abin ko? Ya ce kuna ɗaura guru kuma ba mai yin abu in ba Allah ba, sannan kuna kiran Muhammadu. To nan ne faɗa kuskure, ya ɗauka roƙo annabi Muhammad muke yi. To kaga kenan suna da wani tauhidi da aƙida ta tauhidi, saboda asalin addinin ai daga Allah yake. Asali Annabi Isa me zo da shi? Musulunci. Annabi Musa me zo da shi? Musulunci. Amma fa shi ma ya ɓace, da haka zai je lahira tsammanin shi mutumin kirki. Don haka Allah dai ba su kunya, ya ma zai tafi da aikin. Aka zo sai a nuna mai ga aikin shi. Wacce mai kukan za a nuna mata ga aikinta, da kukan da ta yi don Allah, da sadakar da ta yi, da kiran Allah da take yi. Kun san in suna kiran sunan Allah, malam, kai sai kare ni kanka. Halake baki taɓa addu'a ta minti 30 ba, minti 30 kawai kina ta addu'a, kina kwarara wa Allah kirari. Amma wallahi ka zauna da Kirista ya tashi addu'a, mu mun zauna da su ne mun gani fa, sai minti 30 yana kwarara wa Allah kirari. Allah ka yi mun da yawa, ka yi an gani, kai mun kaza, kai ne kaza, kai ne kaza. Kamar za mu zo mu ji a sautin Maryam, Allah kaza da kaza, Allah na wato thank you God kawai sai a minti 10 ana faɗa thank you God, ana ta yi, ana ta yi. Wallahi mala. Amma duk wannan ranar kiyama ko, la haula wala quwwata illa billah, za a tara shi sai ya gani a ce wani, eh John, ce ya ce duba nan me ka gani, ce duk aikin ka ne. Sai ya fara sa dai tafi aljanna. Sai ya ce amma fa baka da O level, kaman ka ci jami'a ne, ka ci 300 ko 5, ka cinye ma JAMB gaba ɗaya, amma baka da O level, ba mai baka admission. Kun bayan da ce gashi duk kayi, amma ba la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai a ce to wannan aiki ya zama aikin banza. Sai a sheke shi kawai, yana kallo aikin na bin iska. In ya gama iska kuma sai Allah sa malaku su kama shi, mene, sai wuta da shi. Yayi duka waɗannan suna gacin alladhina dalla anhum sa'ihim wa hum yasabuna annahum yusununa suna, alladhina dalla sa'ihim fil hayati dunya wa hum yasabuna annahum yuhsinuna suna gacin wannan abun. Da haka da ni da ke ina kaina wa'azi, na maki wa'azi, ki ƙoƙari ki kiyaye aikin ki da ba za ki asara shi ranar alkiyama ba. Allah ka samu dace. Allah ma bismillah. Ƙara karatu. Innal ladina amanu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا.
Na'am.
خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي، لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ya ce innal ladina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, sannan suka yi aiki nagari, kanat lahum jannatul firdausi nuzula, aljannar firdausi ta kasance masauki a gare su. Kamar yadda su kafare zama su kuma inna atarna jahannama lil kafirina nuzula, mun tattali jahannama ta zama masauki ga kafarai, haka su kuma ne an tattali masa aljanna firdausi ta zama masauki a gare su. Shine karan lahum jannatul firdausi nuzula, ta zama aljanna firdausi kasance masu ita ce masauki a gare su. Shine tarbar da za a yi wa 'yan wato masu imani da ayyuka na gari. Allah sa mu dace, za mu dawo bai wani abin nan. Sai ce khalidina fiha, Allah ce suna masu dawwama a cikin ita aljannan, la yabghuna anha hiwala, ba sa neman musanye daga ita wannan aljanna firdausi din. Alhiwal shine tanaqul, tashi daga nan zuwa nan, saboda irin alkhairin da suka gani a cikin aljannan ba sa tunanin ma su canza waje. Ba kamar ke ce a nan gari ba, nan bai make ba kira ke canza wannan. A aljanna firdausi ba ka taba tunanin canza wajen ba ma. Allah ka datar da mu. Allah ce qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi, ka ce da su da a ce tekuna gaba ɗayan su zama midadan, sa zama tawada, li kalimati rabbi, dan a rubuce wato magana ta Allah Maɗaukakin sarki, wato kalmomin Ubangiji na, ko kuma siffofin Allah Maɗaukakin sarki, kamar da wasu malaman suka fassara. Ma'ana ko dai zama siffofin Allah Maɗaukakin sarki, ko kuma kalmomi magana ta Allah Maɗaukakin sarki, ko kuma ma wasu ka ce kalimati rabbi shine aljanna, da za a ce a mai da teku gaba ɗaya ta zama tawada. A wata ayar Allah ke cewa wa shajaru abin nan, law anna ma fil ardi min shajaratin aqlam wal bahr yamudduhu, wa a ce bishiyar duniya gaba ɗaya za a feƙe ta zama alƙalami, sannan baicin tekun da ake da su a duniya a ƙara ninki bakwai. Da za a yi haka a ce a rubuce siffofin Allah ko sunayen Allah, amana ni'imomin Allah, ko kuma in particular siffar aljanna kamar da wasu malamai suka ce, to da tekun za ta ƙare, alƙalman za su ƙare su kakkare, ba a gama siffanta maka aljanna ba, ko ba a gama siffanta maki sunaye da siffofi da ni'imomin Allah Maɗaukakin sarki ba. Ina fatan kun fahimta. Shi ne ce lanafidat, da su wa'annan wato alƙalma ko wannan teku sun ƙare kakaf ɗinsu a qabla an tanfada kalimatu rabbi, kafin ni'imomi na Ubangiji na su ƙare ɗin, ko kuma kafin kalmomin Ubangiji na su ƙare. Sai Allah ya ce walau ina bi mithlihi madada, da za mu zo da wani irin wannan tekun a ƙara mai da shi teku, a ƙara mai shi tawada, ƙari akan wancan ɗin, hawaye ba su iya ƙure kalmomin Allah Maɗaukakin sarki ba. Kamar da muka ji Imamun Qurtubi ya kawo hikaya daga Ibn Abbas, Allah ƙara masa yadda, yake cewa Yahudawa ne suka ce da manzon Allah Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, ai Allah ya ce wa ma utitum min ilmi illa qalila, ba ba ku komai cikin ilimi ba sai dan kaɗan. Suka ce wai, suka ce manzo Allah, to ya za ka faɗa ka wa qad utina tauratu, wanda mu an ba mu at-taura, wa man utiya tauratu, duk wanda ko ke da at-taura, faqad utiya khairan katira, an ba shi alkhairi mai yawa. Fa nazala, sai wannan aya ta cewa qul law kana al-bahru midada li kalimati rabbi lanafidat kalima ko lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi. Ana asalin ayar ta je ne challenge ne suke na cewa ai abin da aka ba su na at-taura alkhairi ne da babu irinsa. Shine Allah yake masu raddi cewa a Allah na da alkhairai, wannan attauran ɓangare ne kadai cikin maganganu da alkhairai Allah ke saukarwa. Ina fatan fahimta, Allah samu dace. Sannan akwai Yahudan sun sake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa innaka utital hikima, cewa an baka hikima, wa man utiya hikima faqad utiya khairan katira, don aka ba hikima kuwa an bashi alkhairi mai yawa. Summa za'amta annaka la ilma laka birruh, amma gashi mun tambaye ka a ina da yake ka kasa faɗa. Ina fata ko asalin suran kun tuna mun kawo wannan tarihi cewa tambaya suka sa a je a manzon Allah ta ƙuri a tambaye shi ina rai yake, akwai wani bawan Allah da ya yawo a duniya, waye shi? Sannan kuma akwai samari suna da labari mai ban al'ajabi, su waye waɗannan samarin? Shine aka turo ƙurisha tambayi manzon Allah, shine sanadiyar saukar wannan sura din. To wannan bayan Yahuda sun faɗi wannan magana ga manzon Allah, shine sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan sura cewa wannan aya cewa qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bi mithlihi madada. Ina fatan kun fahimci wannan abu. So kalimatu rabbi a nan su ne maganganun Allah Maɗaukakin sarki, duk da wasu malamai sun faɗa cewa siffofin Allah ko kuma ni'imomin Allah Maɗaukakin sarki, kamar da Allah ke cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, da ce za ku zauna kuna lissafa ni'imomin Allah Maɗaukakin sarki, ni'imar kaza, ni'imar kaza, ba za ku iya ƙididdige su ba. Duk yadda kuka yi ba za ku iya gama da ni'imomin Allah da ya maku ba. Allah ka sa mu cikin masu godiya ga ni'imominka. Allah ya ce mana qul innama ana basharun mithlukum, ka ce da su ni ba kowa ba ne face mutum irin ku, yuha ilayya, wanda ana wahayi zuwa gare ni, innama annama ilahukum ilahun wahidun, cewa abin bautan ku Allah ƙwara ɗaya ne gyal. An fahimta? Innama ilahukum ilahun wahidun, cewa abin bautan ku Allah ƙwara ɗaya ne kawai. Faman kana yarju liqa'a rabbih, duk wanda ya zama yana fatan haɗuwa da ubangijinsa ranar alƙiyama, yana fatan samun kyakkyawar sakamakon alƙiyama, falyamal amalan saliha, yayi aiki na gari. Ko kuma ya zama fassara shine faman kana yarju liqa'a rabbih, duk wanda ya zama yana da tsoron haɗuwa da ubangijinsa, domin kalmar raja'u tana ɗaukan khaufu, tana ɗaukan kuma tamanni, ma'ana tana ɗaukan ma'anar tsoro, tana ɗaukan ma'anar kuma fata na gari. Da haka faman kana yarju liqa'a rabbi, duk wanda ya zama yana fatan haɗuwa da ubangijinsa lami lafiya, duk wanda ya zama yana tsoron haɗuwa da ubangijinsa saboda kada ya faɗa haɗarin wutar jahannama, to me maganin haka? Me zai sa ka cin wancan burin naka? Falyamal amalan saliha, wannan mutum ya dage ya aiki nagari. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada ya sake ya shirka wajen bauta ubangijinsa ya haɗa da wani. Ina fatan fahimta, kada wani ya sake shirka da Allah a wajen bauta ubangijinsa. Jama'a kun fahimci wani abin ko? Imam Mawardi yake cewa mafi yawan malaman tafsir da akan cewa wala yushrik bi ibadati rabbi ahadan nan ana nufin kada ya riya a cikin ibadarsa, domin ba ku manta ba ita riya ita ma an kalle ta an sa mata suna shirka, kamar da ya tabbata cikin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi na cewa akhwafu ma akhafu ala ummati ashirkul khafi.
Mafi tsoron abin da nake jiwa al'ummata shine wato ɓoyayye shirka. Kenan sai suka tambaye shi menene shirkul kafi, sai ce arriya. Riya ita ce ɓoyayye shirka wadda mutum zai yi ta da surar bauta ga Allah shi kaɗai, amma kuma ya saƙala wani abu na son zuciyarsa, shi za aka ce da shi ita ma shirka ce. To wannan abin yana da cikin al'umma, amma al'umma musulmi yana da wahala ka samu mutum ya yi shirka, shirka mahada, zallar shirka a cikin al'umma musulmi da wahala. Kun fahimta? Amma ana samun shirka ɓoyayya da yawa musulmi suna yin ta. Menene shirka mahada? A bara mun zauna mun wannan bayani, saboda haɗarinta ba za mu gushe muna ƙara babban mai ta irin wannan abin. Shirka jama'a shine ka bauta wa Allah maɗaukacin sarki, sannan kuma kana bauta wani. To wannan ana ce da shi mene shirka. Bauta ko ana kallon ta ta fuska guda nawa? Fuska guda uku. Bautar Allah, in ma ka bauta wa Allah ta wajen tabbatar da ayyukansa, shi ne wanda aka fi sani suna tauhidin rububiyya, ma'ana kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki a ayyukansa. Kamar yanzu misali, rayawa, kashewa, saukar da arziki, saukar da ruwan sama, zafi, sanyi, wadatarwa, mene duk menene wani wake wannan aikin? Allah ne kaɗai ke yi. Kuna fahimta wannan abu? Yanzu wajibi ne a zuciyarki ya zauna daram dam cewa ba mai wannan sai Allah Maɗaukakin sarki. To kuma na san musulmi da yawa ba mai shakka akan wannan abun ko? Cewa Allah ke kashewa, yake rayawa, yake ba da talauci, shi ke talautawa, shi ke ba da mulki, shi ke kwacewa, duka ina ganin ba a da shakka akan wannan abun ko? To ba ma musulmi ba rukuji, hatta kafare ba a da tantama a wannan wajen. Kafare ma suna da wannan tauhidin. Dan Allah ya faɗa bacin Qur'ani wurare daban-daban cewa mene wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda, me ya ce Allah ce? La yaquluna Allah. Da zaka tambaye su waye halicci sama da ƙasa, ma'ana Allah na faɗa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa'annan Quraisha su Abu Jahal da Abu Lahab da Umayr da suke faɗa da kai, da zaka tambaye su waye ya halicci sammai da ƙasa, la yaqulunna Allah, da za su faɗo fice maka Allah ne yi wannan abun. Ba za su taɓa ce maka Lata da Uzza ke yi ba. Kuna fahimta wannan abu? Ba su ce maka Lata da Uzza ke wannan abun ba. Ga nan a Ƙur'ani gaba ɗaya Allah ke tambaye su cewa cikin suratul Namli, amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi ay ilahum ma Allah. Wa ke yaye damuwa, wa ke mai da ku wannan su zo wannan su tafi, wa ke kaza? Allah ce za su ce maka Allah. Ina fatan fahimta. Wa yake saukar da ruwan sama? Waye ya sa tsakanin teku akwai hajizan shamaki? Waye kaza? Qur'ani cike ke da wannan misala. Har ma Allah ce da aka tambaye su wa man yudabbiru al-amr, wa ke sarrafa duniya da al'amuranta gaba ɗaya, duka Allah ce za su ce maka Allah ne. Su suwa kenan? Su kafarai. In ka je ka sami Kirista shi ma, ka samu Bai ka tambaye shi wa ke wannan abubuwa din, duk za su ce maka Allah ne. Kun fahimta? To wannan ɓangare na tauhidi na ba tabbatar da Allah ayyukansa ba a da saɓani a duniya. Mai saɓanin Fir'auna ne, kuma da gangan yi wannan saɓanin. Fir'auna ba shi ne wannan saɓanin, kuma an san ƙare da Allah, dan Allah ce wa jahadu biha wastaiqanata anfusum zulman wa uluwa. Ƙarya yake, ya san shi ma Fir'auna duk abin da yake mulkin sa yake yi wa. Ina fata kun fahimci wannan abin. Don haka a wannan tauhidi da wannan bauta Allah, kuma ƙudurci haka ɗin bauta ce ga Allah, wannan shi kaɗai bai mai da mutum muwahhidi ba. Wannan aƙida ba ta mai da mai ita musulmi. Da a ce sanin haka yana mai da mai shi musulmi, to ai da Kiristoci musulmai ne, Yahudawa musulmi, da kowa ma irin wannan kowa musulmi da kenan. Allah sa kun fahimce ni. Kun gane karatun da nake kuwa? Eh, cewa da sanin cewa Allah ke komai, wannan tauhidi ne washe da shi kadai yana mai da mutum musulmi, Ai da duk sauran Yahuda da Kiristoci da suwaye ma duk su ma musulmai ne kenan, domin su ma suna da wannan aƙidar. Qurayshawa da suka faɗa da manzo Allah su ma da musulmai ne kenan, domin suna da wannan aƙidar su ma cewa Allah ke yin komai. Ina fata kun fahimci wannan abun. An fahimci wannan. To akwai ɓangaren tauhidi na biyu da ya kamata mu sani, shine tauhidul asma wa sifat. Tauhidi na sunayen Allah da sifofin Allah Maɗaukakin sarki, wanda wajibi ne ka ƙudurce wa Allah wannan sunaye nasa da siffofin Allah Maɗaukakin sarki. Kamar mene? Allah mai ji ne, mai gani ne, masani ne, Allah mai hikima ne, Allah ya daidaita a saman al'arshi. Ina fata mun fahimta. Wannan duka sunaye ne da siffofin Allah da yake da su. Allah, kamar da annabi faɗa cikin hadisin ganda cewa Allah na da sunaye guda 99, ɗari ba ɗaya kenan. To duka wannan sunaye 99 da wanda ma Allah ya sa yake ɓanta da sanin su, kowanne suna yana ɗauke da siffar Allah Maɗaukakin sarki. Bari mu ɗauka suna ƙwara ɗaya, biyu kuma ba da misali. Sunan Allah ne Al-Gafur, ko? Sunan Allah ne Al-Gafur. To kuma siffa ce mene Al-Gafur ga Allah? Me ma'ana Al-Gafur? Mai yawan gafara, ba ma mai gafara ba, mai yawan gafara. Yawan gafara ta sa muke zaune lafiya, dan dukkan muna masu laifi ne. Ina fatan fahimta. Yawwa, in kuma akwai da ba ta laifi mu ganta sai mu ce to daga hannu ke mana addu'a waliya, ko ba haka ba? Yawa, dukkan masu laifi ne, amma saboda yawan gafara Allah da mun ce Allah mun tuba, sai Allah ce babu komai, te yafe mana. To kun ga sunan shi ne Al-Gafur, sannan menene siffa ce gare shi yawan gafara din. Sunan Allah ne Al-Alim, masani, sunan shi ne Allah. Za ki sa ɗanki suna Abdul Alim, kun fahimta? To kuma al-ilmu ɗin siffa ce ta Allah, ilimin kuma siffa ce ta Allah, dan Allah ba jahili ba ne. Ina fata kun fahimta. Sannan za ki sa ɗanki suna mene? As-Sabur, Abdus Sabur, suna ne na Allah As-Sabur, mai juriya, a yi mai, a yi mai, kau da kai. Shi yasa ga ana zaune a yi ta yi, wannan ya shirka, wannan ya kwamacala, wani ma ce shi ma Allah ne. Ko ba ana samun wannan ce shi ma Allah ne, a bauta masa, amma yana kallon sai ƙyale. Ah, to ga Fir'auna, Fir'auna ya gama shegantakarsa tsawon shekaru yana cewa ana rabbukumul ala, amma Allah ya ƙyale shi har sai da Annabi Musa ya mai addu'a sannan Allah ya kama shi. Rabbi qad ataita fir'auna wa mal'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya rabbana liyudillu an sabili. To kuna fahimta wannan abu? Da haka sunaye da siffofin Allah, to dole ki ɗauka a zuciyarki wannan sunaye da ki tabbatar da su, kuma ki ba Allah waɗannan sunaye siffofi nasa. Kar ki ce ba ke da ba. Aya za a ce Allah na da hannu, Allah na da hannu, Allah na ji, amma ba irin namu ba. Na sha faɗa muku a nan saboda wannan aƙida ta zauna a kanku a zuciyarku, kada wani mushriki ya ɓatar da ku a kanta. Shine Allah na ji, Allah na gani, Allah na da hannu, Allah na fushi, Allah na yarda. Amma dukkan waɗannan siffofin ba kamar irin namu ba ne. Yanzu ni wannan magana da nake, Allah na magana, yanzu ni ma ina magana, amma kai ka san cewa magana Dauda da magana Allah ba iri ɗaya bace. Domin ni yanzu magana da nake ɗin nan, idan aka bani awa 3 sai na nan da awa 3 zan gajiya zan yi, ko ba haka ba? Kuma za a ƙididdige su. Abinda na fara tun ina ɗan jariri na fara magana, za a ƙididdigewa har in mutu za a kammala. Amma kun ji kalmomin Allah da za a mai da teku gaba ɗaya, a samu ƙwararrun marubuta su rubuta, ba su iya rubutawa ba. Ina fatan fahimta. Sannan ni zan faɗi daidai, zan faɗi kuskure. Allah fa duk abin da ke daidai ne, duk abin da faɗa baki a magana daga Allah daidai ne. Ina fatan fahimta. Jin da kike yi ya sha bamban da jin Allah Maɗaukakin sarki. Yanzu dukkan muna ji ba kurame ba ne, amma fa me muke ji? Iyaka abin da wannan speaker ta ba mu ne. Yanzu makocin ki ma ta yi magana baki ji ba, ko ba haka ba ne ba? To akwai wanda zai wata magana a wani waje Allah bai ji ba? Allah na gani, siffa ce ta Allah ta gani, amma ganin muna da limit. Yanzu abin da ke bayana ba zan san me yake bayana ba, abin da ke lungun nan ko abin da ake bayana, gani ga wajen fa, amma ban sani ba, kuma ba ku sani ba. To amma haka ganin Allah yake?
Ka shige can ƙasa, ka shige rami, ka kashe wuta, kai komai duk ka gama, Allah na ganin ka. Ina fata an fahimta. To wa'annan siffofi na Allah, ko da kun ji sun haɗa suna da siffofi da mutum, a ce Allah na gani, Allah yana ji, Allah na fushi, Allah na yarda, wannan suna suka haɗa, amma ma'anarsu ta sha bamban. Ta Allah tana da kamala, ba ta da naƙasu. Muko namu cike ke da matsaloli. Ina fata an fahimci wannan abun. Wannan shi ma tauhidi ne, dole a tabbatar da Allah wannan tauhidi din. Abu na gaba wanda shine nan ne ake tambarwa, wancan ma na al'asma wasu faɗin galiban har kafare ma sun yi da wannan abun. Ina fatan fahimta. To inda ake dambarwa shine kaɗaita Allah da bauta. Kai bautar da aka saka, sallah, azumi, zakka, aikin hajji, karatun alƙur'ani, sadaka, biyayya iyaye, biyayya miji, biyayya kaza, ɗaukar nauyin iyali, duka wannan ibadu ne. To wa kake nufi da wannan aikin? Allah sa kuna fahimta. Yanzu wannan aikin da kake, wa kake nufi aikin ya tafi wajen shi? Idan ya zama Allah ka nufa da wannan ayyukan gaba ɗaya, sai a ce kana da tauhidi. Idan kai sallah Allahu akbar, da zama baka nufin kowa da aikin sewa ne sai Allah, sai a ce kana tauhidi. Ina fatan fahimta. Sai kika ɗauko musafi zaki karanta Bismillahir rahmanir rahim, za a ce to wa kike nufi da wannan aikin? Idan Allah ke nufi, kina bauta Allah da wannan karatun, kin yi tauhidi, kin bauta Allah kenan. Ina fatan fahimta. Sai ka zo kana raba kuɗi zakka a unguwa, ko ka tara miskine kana raba musu geran azumi da siga, ibada ce wannan. Wa amma sai an tambaya wa ka nufa da ita. Sai zama kawai Allah kake so ne da kai, kana tausayin wannan bayin ne, sai a ce madalla. To yake musu ta gaba ɗaya. To amma daga lokacin da ya zama wannan salaka ce Allahu akbar, yanzu kin fara bauta Allah, kowa ya girba bauta kike. To amma ba wanda ya san zuciyarki, ba mai iya hukunce zuciyar wani. Ya kamata ku san da wannan abun. To amma sani kika fara din, ashe ke so kike ki ba mai gidanki haushi saboda kun yi faɗa ɗazu. Ina fatan fahimta. Yanzu yana bacci, bari ki buɗe buɗe ki ƙira'a, ki hana shi bacci. Ina fatan fahimta. Allahu akbar, ki buɗe murya. Wannazi'ati gharqa, ki ƙara buɗe murya. Wannashitati, kina wataƙila har da waige ma ki ga yana motsi ko bai. Ina fatan fahimta. Yanzu me kike wannan? Allah kike nufi da aikin koko wani? Yanzu sarran kike so ki tabbatar ki hana wani bacci. Kun fahimta? To yanzu wannan bautar ga ta dai bauta ce ga Allah, amma an mene? An yi shirka, an cakuɗa ta da wata buƙata ba Allah shi kaɗai ba. Kun fahimta? Ko kuma Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, kina so a ce ka wance ba dama akwai tilawa, a ce kai akwai zaƙin murya, kai wance ta iya. Abin da ke so a faɗa ke nake fara sallah ɗin. Kun fahimta? To yanzu wannan aiki gashi ibada ce, amma mene? Shirka ta shiga ciki. Ina fata kun fahimci wannan abun. Da ka tara mutane kana ba su zakka, kyakkyakkya, kana rabawa, kana rabawa. Kun fahimta? Yanzu kowa ga kana mene? Kana bauta wa Allah. To amma ashe wai so kake a ce ka Alhaji wani ba dama, in azumi akwai rabon gero, akwai rabon siga, akwai ba da taliya, a ce ba dama. Kai ashe buri kake a faɗa. Sai aka ka ce kai Alhaji ana ta godiya, ka ai ba dama, ɗan kaɗan ma kenan. Abinda na ba da oda tirela 7, amma matsala tirela 5 ta fito. Ina fatan fahimci wannan abin. Eh, to kaga a zahiri me aka yi kenan? An bauta wa Allah, amma kuma a gefe ba ana son abin duniya ne a faɗa. Kun fahimta? Sai aka samu malami gashi na ya zo ya zauna kamar tafsirin da muke yi, ya ce innal hamdalillah nahmadu wa nasta'inuhu wa nastaghfiru, aka gama, ya yi irabi, ya takharijin hadisi, ya istishhadi da ayat da hadisai. Amma me yake so an gama a ce kai malam wani ba dama, akwai hadisi, akwai ayoyi a bakin shi.
Ba dama iya karatu. To yanzu wannan aikin da muke da mu da ku duk bauta muke, da mu da muke tafsirin da ku duk bauta muke yi fa. Kun fahimta? Abin da ya kamata mu nema shine yarda Allah madaukakin sarki da aljannan nan. To amma sai ya zama misali mai tafsiri Allah ke ba fani ba, Allah tsare mu. Sai ya zama tafsirin ko hadisi da ake karantawa so yake a ce ba dama ya haɗu. To ya rage ko a faɗa ko a faɗa ba, an dai shirka. To wannan wajen a nan tauhidi, to bari ku ji. Kun fahimci da ake tauhidin Allah tsarkake shi ko? To duk sanda ka ɗauka ka haɗa Allah a wani daga cikin wannan ayyuka ɗin, to ka zama shirki, ka yi shirka ta riya. Idan kika yi bautar Allah wanda haƙƙinta ya kamata tafi ga Allah ne, kika sa wani son zuciyarki ko don ki burge wani, ko don ki ba wani haushi, ko don a yadda da ke a baki makamai a masallatai ko a wani abubuwa, to Allah ba ruwan shi da wannan aiki. Ranar kiyama zo da aiki sai Allah ce ai ana agana shuraka an shirk, ba abin da ana da wannan aiki naka. Ina fatan fahimta. To kun gane da ake shirka a rububiyya uluhiyya ko? To kuma akwai shirka cikin asma wa sifat. Idan kika cewa Allah na da suna da siffofi, kamar ka faɗa cewa yana ji, yana gani, yana ilimi, yana kaza kaza, sai kika ɗauki irin siffar Allah kika ba wani, to kin zama mushrika fa. Misali, mun ji cewa Allah yana ji yana gani, amma jin Allah Maɗaukakin sarki ba irin jinmu ne mu mutane ba. Kun fahimta? Ganin Allah ba irin ganin ba ne. Jin Allah duk da ka je yana jin ka, ganin Allah duk ka je yana kallon ka. Sai kika ce a'a, ga wani ma shi ma yana da irin wannan siffa ɗin, kamar yadda 'yan ɗariƙun Tijjaniya da Ƙadiriya suke da ƙudurzi akan waliyansu cewa su ma suna irin wannan aƙida ɗin. Shi ne sai ka ji mutum ya ce maka ai wali wani duk inda ka shiga yana ganin ka. Ƙarya ne, ba wani mutumi kaji wallahi a kawo min shi in gani, in ban jaraba shi ba shi waliyin, a kawo in yasi ɗin ko Tijjanin. Ina fatan fahimta. Dan Allah ka koma ta gefen shi, wallahi ka kunduma mai ashar, ka kunduma mai, ka ce me kai, ko ka sara mai ma, ka ce shehi me ne maka, in dai ba inuwa ya sata, ya saci kallon inuwa ya faɗa maka ba, bai san abin da ake ba. A gaban shi kai magana mai bai tsaye bai gaya maka me ka faɗa ba. Amma kawai sai wani ce maka ai wai din da ka shiga shehu na ganin ka, duk abin da ka faɗa shehu na jin ka. To wannan siffa ce ta Allah aka ɗauka aka bawa, aka ba shehu, kuma shirka ce wannan. Ina fatan fahimta. Hakan nan wajen tauhidin rububiyya, Allah kaɗai ke ayyuka. An ka ce wannan yi, ka shiga uku. Kamar ka ce shehu na saukar da ruwan sama. Ina fatan fahimta. Shehu na talautawa, yana azurtawa, yana kashewa, yana rayawa. Wallahi wannan duk kafirci ne fa. Shi irin wannan ma dan uwa idan kai ka zama arni ne, zindiki, kafirci ne tsalla, irin kafircin da Abu Jahal da Abu Lahab ba su yi ba ma. Ina fatan fahimta. Dan kun ji Allah ba mu labaca da Abu Jahal da Abu Lahab da Umayya, da za ka tambaye su wa ke saukar da ruwan sama, wa ke kashe kira, Allah ce za su ce Allah ne. Amma kai yanzu da sunan musulunci, amma ka ce wai ka yadda ga wani mutum wai shi in yasi ko Tijjani ko waliwa ne, wai yana kashewa, yana rayawa, yana azurta, yana talauta. To wallahi ko Abu Jahal bai irin wannan shirkan ba. Abu Jahal ba wallahi bai wannan shirkan ba. Ina fata kun fahimci wannan abu. Jama'a su mana haƙuri. Wasu sai ce muna kafirta musulmi. To idan ba mu yi wannan sai ba, me ya kamata mu? Idan ba mu gaya muku wannan gaskiya ba, a duniya da lahira ba matsala irin shirka. Duniya da lahira ba matsala irin shirka. Irin ka bauta wani ba Allah ba, ko ka haɗa da Allah da wani a cikin bauta, ba bala'i irin wannan abun. Yanzu muka ba ku labarin Kiristoci, akwai mutanen kirki da aikin alheri tare da su. In sun je lahira gashi ga aikin kirki, sun kyauta iyayen, sun yi kaza, amma za su shiga aljanna saboda shirka. Me matsala shine shirka. Yanzu ba maka ba to amma sai ku ce ana kafirta musulmi. Dan Allah mu mahaukatan ina ne haka kun za mu kafirta musulmi? Kawai mu ga mutum na sallah ma mu ce ka zama kafiri. Haka mu mahaukata ne kenan? Mu da muke yawon gayyato mutane zuwa musulunci ma, su ƴan ɗariƙun nan ba ko ba ka gan suna yawan gayyato mutane zuwa musulunci. Amma mu ahlus sunna, mu ƴan salafiya, mu ƴan izala, mu ne aka sani mu kashe kuɗin mu, tara kuɗi, Mu shiga lungu-lungu inda kafirai suke, muna musuluntar da su. Amma ka taɓa ganin ƙungiyar ɗariƙa ta je musuluntar da wasu? Ka taɓa gani? Ba ka taɓa gani ba. Amma wannan ƙafar tawa ba inda bata taka wajen yawon kai musulunci, alhamdulillah, la fakhara. Nan cikin Maguza, yankin Kaduna, yankin Katsina, daga nan har Fatakwal, har Lagos. Kai mota muka shiga, a mota in muga akwai wanda ba musulmi sai mun iya ƙwarar mai tallan musulunci a zaman kujera a mota. Kuɗin muke haɗawa. Ga Malam ya direba, Malam ya mai gawayi, lokacin yana da motoci, Honorable Malam ya ba kan rage mai mukami. Yawa yawa. To a motocinsu mukan shiga mu sa mai a lokacin kuɗin mai za mu bashi mu yawo, mu je waje kaza, an ce akwai kiristo ga maguzawa sun zama kiristoci, mu je mu dawo da su musulunci. Akwai wanda ba su musulunta ba, ba shiga kiristanci ba, mu je mu sa cikin addinin musulunci. Haka Sheikh Ibn Uthman yake yawo a ƙasar a duniya gaba ɗaya. Haka nan Mobera, haka nan ga sunan malamai. Ko Zakir Naik da ke wa'azi ɗan ɗariƙa ne, ahlus sunna ne. Ina fatan fahimta. To ashe ka ga mu ba ko ba kafirta musulmai muke ba, wani abu ne, wata matsala ce wasu musulmai ke cikinta wadda ba su fahimta ba, saboda ba a karantar da su muke so mu masu bayani, ba dan mu ci mutunci ba, saboda mu tsira tare da su gaba ɗayan alƙiyama. Kawai abin da muke faɗi kenan. Ina fata mun fahimci wannan abu. Don haka ya koyan wa, kamar da Allah faɗa, fa man kana julika a rabbihi, duk wanda ke fatan haɗuwa da ubangijin sa ranar kiyama, duk wanda ke fatan samun aljanna, falyamal amalan saliha, ya dage aiki na gari, amma wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada haɗa wani da Allah wajen bauta, kada haɗa wani da Allah cikin tauhidin rububiyya, tauhidul uluhiyya, tauhidul asma' wa sifati. Kar ka haɗa Allah da wani a cikin wannan bauta ɗin. Ya zama Allah kaɗai ka nufa da ayyukanka, Allah kaɗai ka ƙudurce shi ke da ayyukansa, shi ke da siffofinsa, to sai ka samu zama lafiya insha Allah ta'ala. Ana naman lokaci ya ƙure, za mu ja birki a daidai wannan waje. In Allah ya kawo mako gobe kenan ko, sai mu zo mu tashi daga inda muka za insha Allah. Ku yi haƙuri, irin nau'in namu tafsirin kenan. Da kamata a ce yanzu an izo ɗaya, ko ba haka ba, a ja baki a fasa kawai a wuce. To amma mu muna ganin yadda malamin ya ɗauko mana, Malam Albani kenan, shine abin da ake tattaunawa na matsala, to mu zauna mu tattauna shi. Misali a da ke faɗa, innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. To mu tattauna mecece aljanna firdausi. Ina fatan fahimta. Khalid la yaguna innal ladhi abin qul inna ma ana basharun, mu tattauna yuha ilayya, wayannan saƙonni da suke ciki a tattauna su, ba a fassara kawai a wuce ba. Haka mu tarbiyyar da aka yi mana kenan. Wani kuma na dama je ɗauka ya ta fassarawa, ya sauke Qur'ani ma a watan Ramadan, duk ba shi ya sai da yake, amma mu daga yan tsarin muka ɗauka, sai ai haƙuri da mu, Allah sa mu dace. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana. Ya Allah, dukkan muna da bukatu a wajenka. Ya Allah, dan rahamarka da yalwarka da wadatarka da kau da kanka da yafiyarka, ya Allah, da kuma mu muna furci da gajiyawa mu da ragwantakan mu da na kaskancin mu, ya Allah maka Allah ka biya mana dukkan bukatun mu. Ya Allah, ka san muna roƙonka, muna da bukatu a jinka kowa a nan, Allah ka biya kowa bukatarsa. Duk wanda ke da wata matsala cikin mu, Allah ka yaye mana matsalar mu gaba ɗaya. Allah ka tabbatar mana da imani har ranar da za mu haɗu ka, ya Allah. Allah ka sa ranar da za mu haɗu ka ita ce rana mafi alkhairi a gare mu, ita ce rana mafi farin ciki gare mu, ya Allah. Allah ka sa rasu mu ta zama rahama gare mu. Allah ka ji kan malamanmu da iyayenmu da kakanninmu da malaman malamanmu da al'ummar musulmi gaba ɗaya. Allah ka zauna mana ƙasar mu lafiya. Allah ka yaɗa addinin musulunci, ka ruguza kafirci, ka tabbatar da sunna, ka tarwatsa bid'a. Ya Allah, ka biya mana bukatunmu, alkhairan da ka tattala Allah wannan wata, Allah ka damu da su gaba ɗaya. Waɗanda kake yanta daga wata, Allah ka sa muna daga cikin su, ya Allah. Allah ka Allah ƴaƴanmu da ka ba mu, Allah ka masa albarka. Allah, wanda suke da matsalar ƴaƴansu ko suke da matsalar, Allah ya kiyaye masu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام.